بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau muna Laraba, 25 ga watan tara, ko Jumada Awwal, watan shekarun musulunci, wanda ya daidai da wanda yau shekarar hijira ta 1446, wanda ya daidai da 27 ga watan 11, shekara ta 2024. Muna fatar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya datar da mu da sawaba da kuma alkhairi a cikin abin da za mu faɗa. Za mu soma da a wannan lokaci, wato za mu fara karanta wannan littafi mai suna Usulul Fiqh, ko? Wanda wannan littafi littafi ne mai ma'anoni da yawa. Talifi ne na Ahmadu ibn Sirrin Mubarak, ko? Da kuma Abdullahi ibn Abdullahi Sayyad, da kuma Abdullahi bin Abdul Hasan Al-Tariqi. Wannan littafi yana gwada da mu cewa, wato yana sanar da mu menene ma'ana ta usulul fiqh. Dalilin da ya sa muka ɗan ɗauki wannan matakai, saboda da dama mutane suna maganar fiqhu, fiqhu, ba san menene abin da ake kira fiqhu ba. Allah kawai mutum na magana akan fiqhu amma bai san meye fiqhu ba. Gashi kuma malamai da dama suna maganganu akan addini, suna wa'azoji daban-daban. Amma abin da abin buƙata, yana da kyau a kowane ɓangare a yi ƙoƙari mutane su san menene suke aikatawa ko bisa ga wani usulubi suke a kai. Wannan shine muka leƙo cewa galibin mutane da malamai ba su kula da wannan ɓangare ba. Da haka muka ga cewa wannan gibi da malamai suka ɗan saki, to a daidai wannan lokaci yana da kyau ma mu shigo da wasu bayanai gwargwadon abin da Allah ya kaddara mu faɗa, domin wayar da kanmu da kuma sauran al'umma baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Bayan da mutum ya riga ya kasance tauhidi ya inganta a wurinsa, ya san waye Allah, waye manzon Allah, menene Allah ya aiko annabi da shi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ita ce matsala da ke damun. Sanar da mutane Allah shine matsalar da ya kamata malamai su ɗauki mataki a kanta, wadda an bar wannan, an manta da wannan, sai 'yan kaɗan na daga cikin malamai suke bayyana waɗannan abubuwa. Ta mu dai a cikin darussanmu da muke a dare uku, yau Laraba ko? Ta wannan darasi da muke shine na ma'ana usul fiqh. Kuma za mu ɗan taƙaita bayanan domin khairul kalami ma qalla wa dalla, li'anna al-kalama yansikhu ba'dahu ba'da. Haka za mu ɗan taƙaita gwargwadon abin da Allah ya kaddara mu faɗa. Kuma insha Allah tabaraka wa ta'ala, Kai tsaye za mu soma da wannan bayani cikin hikima ta Allah da amincewa ce. Malam ya ce ma'ana usulul fiqh ko? Inna usulal fiqh laha ma'ana yani. Lalle dai abin da ake kira usulul fiqh shina da ma'ana guda biyu. Akwai ma'ana ta ilafi, akwai ma'ana ta mi laqabi. Wal ma'anar ilafi, abin da ake kira ma'ana ta idafi, ai ma'ana qabla an yasira hadha al-ism ilman, gabanin wannan suna ya zama mai ilimi, ala hadha fanni, akan wannan fanni, murakkaban, dama dai an gina shi min juz'aini, daga wato yanki guda biyu, tarkiban ilahiyya ko tarkibi na idafa, amma su ne usulun wa fiqh. Fa kalimatu usul, kalima ta usulun mudaf, wa kalimatu fiqhun mudafun ilayhi, sai aka ce usulul fiqh, ko ba haka ba? Na'am. Wa idza kana al-ismu kadhalika, in suna ya kasance kamar haka, to fala budda, babu makawa, min an na'rifa ajza'i allati tarakkaba minha. Dole ma dai sai mun san wani yanki ne wanda wannan wato tarkibi ya kasance a kai. Ina ba ta kun fahimci wannan. Fal usul, shi dai usul jam'i asalin, jam'u asalin ko jam'i ne na asuli, a ce usul kaga jam'i ne, asalin mufradi ne. Wal aslu fil lugha, abin da ake kira asali a lugha, a malaman lugha, ma yubni alaihi ghayruhu, ko abin da aka gina wato waninsa akan shi. Daman da aka ce akwai asali, to rehi yana. Sumiya asalin shajara, an ambaci asalin icce, bizalika, da wannan, saboda me? Da ibna'i furu'iha alaihi, saboda gina rakun itace akan usul, domin ba yawa a samu rehi babu asali. Haka ne ko ba haka ba? Amma al-aslu fil istilahi, amma dai abin da ake kira aslu a ɓangaren malaman Arabiya, wannan yutlaqu, yana itlaqi, ala iddati ma'ani, bisa ga ma'anoni da yawa. Ina fata kun fahimce ni. Fa yutlaqu, akan yi itlaqi, yuradu bihi, a yi nufi da shi a ce ad-dalilu fil ghalib, mafi rinjaye, a ce ad-dalilu fil ghalib, ga abin da mafi rinjaye ana iya itlaqi ne a kansa a babin ne, a babi na istilahi. Fa yuqalu, a ce al-aslu, asali, fi wujubi salati, ga wajibcin sallah, qawluhu ta'ala: aqimus salata, tsaye da sallah. Ina fata mai ci wannan. Ai ma'ana dalilin wujubi salati, dalilin wajibcin sallah. To sai dai kuma daga nan asali sallah za ta iya zama an wajabta ta, ko ba haka ba? Sai dai kuma daga nan a wajen rehe, a wani lokaci sallah ɗin ma akwai inda zai iya yiwa a ɗauke mu mutum ita idan wani hali ya samu cikin wani hali da bai iya sanin wani hali yake ciki. Domin malamai sun tafi su cewa duk mutumin da ya samu kan cikin rashin lafiya wanda bai iya rarrabewa daga abin da yake, bai iya tamyizi a kai, ta wani lokaci a ɗauke mai sallah. Amma duk rashin lafiyar da ke damun ka, muddin kana iya sanin wanda ya zo ya gaida kai, ba ɗauke ma ka je kai sallah ba. Ina fata an fahimci wannan. To kun ga ashe, wato sallah tana da girma, kuma a kiyaye ta, a kula da dokokin da Allah ya ɗora a kan mu game da yinta.
Wa hadha al-idlaqu huwa allazi yahummuna huna. Wannan idlaqi shine abin da yake damu, abin da muke himmantuwa akan shi. An lura ko? La'anna usul fiqh hiya adillatu. Domin usul fiqh shine da sanin yadda zaka yi sallah din. Zaka yi sallah ba tare da ilimi ba? Dole sai ka san ya zaka yi sallah. Sannan zaka zo ka yi ta. Wa yutlaqu, mala ya ce ana idlaqi ga asl wa yuradu bihi arraji. A ce abin da yake mafi rinjaye, ko ba haka ba? Ko kala sai a ce al-aslu fil kalami al-haqiqa. Abinda asali ga magana, abin da yake ya tabbata, dunal majazi, kuma bayan majazi. Inda aka ce misali mutum ya tashi ya yi samu dama ya yi tafiya, asalin majazin ne, kai ne kai tafiya, amma wai baka wannan dama? Allah subhanahu wataala. Mujazi ne mutum ya ce na je na ci abinci, na yi aikata kaza, na tafi wuri kaza. Mujazin ne kai kai, amma waye aikin? Allah subhanahu wataala. Wannan yana iya yiwa ya samu ilaji akan wannan. Ai arrajin fil kalam dole mujaz. Ai ma'ana arrajin abin da yake rinjaye fil kalami, a cikin magana. Shi ma aka yi ilaji akan shi a ce mai usul. Wa yutlaqu, kuma ana idlaqi da kalmar usul wa yuradu amihi bihi shi alqaida almustamira, ƙa'ida wadda take mai dogewa. Ka kaulihim, kamar zancen su, akalul maitati ala khilafi asli, cin masai bisa ga khilafa ta asuli. Domin abin da asuli cin masai menene? Haramun ne. Amma abubuwa suka ta jujjuyawa har aka inda cin masai din yake mi zama halal. Ashe asali ga cin masai haramun ne. Domin Allah subhanahu wataala ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, "Qul la ajidu ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri Allah." Amma sai aka ce ne kuma nan tsora gaira bagin wala adi. Kaga kenan a can an haramta, fa inna rabbaka ghafurur rahim, ko? Ta amma gashi kuma yanzu an dawo saboda juyawar hukunci da juyawar yanayi, an ce kuma ba laifi ba mutum ya ci masai, amma asalin cin masai menene? Haramun ne. Wannan muna magana ne akan wato ma'anar usul kawai. An gane ko? Ai ma'ana khilaful qa'ida al-mustamira min tahrim akaliha. Sabanin ka'ida wadda ta doge na haramcin ne, wato cin wannan masai. Wa yutlaqu, kuma ana idlaqi, wa yuradu, ana nuhin bihi shi al-maqisu alaihi, a ce ala salam da aka kiyasi a kai shi. Yuqalu, an ce al-khamru, giya, aslun li tahrimin nabi, ita ce asali ga haramcin tsimi. Fal khamru maqisun alaihi, wan nabizu maqisun alaihi. Domin mi duk abin da ya taɓa mai hankali ya zama khamru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu muskirin wa huwa khamr. Dukkan abin da zai sa maye ya zama giya. Ina fata an fahimci wannan. Wal fiqhu, shi ko abin da ake ma'ana ake kira fiqhu lugatan al-fahm. Idan an ce fiqhu kawai aka dawo a gundin kalmar larabcin, tana nufin al-fahm, fahimta shine fiqhu. Yuqalu, a ce fulanun la yafqahu, wani bai gane kaza ba, bai fahimta ba, bai lura ba, ai ma'ana la yafqahu, la yafham, bai fahimci abin da yake ba. Na? To, a takaicen takaitawa dai, kamar da muka yi muku bayani cewa za mu ɗan takaita bayanan a hankali, Domin mutane su gane abin da muke faɗa kuma su gane menene muke ƙoƙarin bayani a kansa. Da yake lokaci mai gwada mana, mai kula mana lokaci yana gwada mana lokaci ya yana son halinsa. Saboda haka ina fatan malamai ku mai da hankali da sauran ɗalibai cewa insha Allahu dai za mu ci gaba da karanto muku abubuwan da suke da tasiri a babi na ilimi, domin mu gane inda muke da abin da muke aikatawa, mu gane me muke ciki. Insha Allahu muna fata Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya dace da mu da alkhairi, ya samar da mu alkhairi, ya sanya mu cikin alkhairinsa. Dukkanin wasu masifu ko wasu tashi-tashi hankula suke faruwa a cikin ƙasa tamu, roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauƙa mana su. Tsadar rayuwar da muke fama da ita kuma Allah ya ɗauke mana ita. Sauran malamai da ɗalibai, wato ina muku ban kwana a daidai wannan lokaci, da fatan Allah Ubangiji ya ƙara ya ganar da mu abin da muke karantar da ɗalibai, kuma ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, ya ba mu ikon aiki da abin da muka karanta, ya kuma ƙarshe mu, wato ainihin ya tsirar da mu daga halaka, kuma ya tsirar da bayin Allah duka daga samun kansu cikin damuwa kowace iri. Fata ina muku fata ta alkhairi. Aqulu qawli haza. Abin da na faɗa daidai, Allah ka ba mu lada akai, kuskure kuma Allah ka yafe. Aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.